Bismillahirrahmanirrahim. Ya fi dare duhu kashi na biyu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ya fi dare duhu. Littafin marubuciya wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum. Ni ce taku a koda yaushe, Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, a shirin da ya gabata, idan baka manta ba, mun kwana inda wasu suke tattaunawa game da haɗin auren, inda ɗaya daga cikin ta ce wannan karan kam son zuciya ne ƙarara. Daga gani ai cusa mishi amaryar akai, don yadda take ta bore ya nuna komai. Allah sarki Fatima, ciki na kusan 5 kenan shi ma bai zauna ba sanadiyar wannan ƙaddararren auren. Juyawa ta yi ta koma tana mamakin kanta. For the first time kenan da aka yi wa Fauza abu ta ɗauke kai ta wuce. Lalle abin da ya dame ka ya dame ka. A kan gadon Jadda ta sake masauki tare da tsunduma komar tunaninta da ta san babu ranar gamawa. Ɗagowa ta yi jin alamun shigowar mutum. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku kasance da ni domin jin yadda zai ci gaba da kasancewa a cikin wannan labari. Ya Fadila ta kira sunan kawai kan ta mai da idon ta ƙasa. Babbar yayarta ce, ita ce babba mace a ɗakinsu. Ba ta da wani shakuwa ko kusanci da kowa a gidan bayan Jadda da Fa'iza, wacce ta san a yanzu ko giyar wake Fa'iza ta sha ba za ta ko kusa da ita ba. Ƙarasowa Fadila ta yi ta zauna gefenta tare da riƙe hannunta ta ce, "Fauza, kin ga yadda kika koma kuwa? Wannan anya Fauza ce kuwa? Wannan Fauzan da na sani ba ta taɓa zama na minti 2 shiru ba tare da ta nemi maganar wani ko faɗar wani ba. Fauza nata ne." Ɗago kai ta yi tana ɗan ɓata fuska ta ce, "A yaya Fadila, ban da ɗan banza." Dariya Fadila ta sake, ita kuma Fauza ta ɗan yi murmushi. Duk sun suna sadda suke tare, kirarinta kenan. Fauza kowa naki ban da ɗan banza. Takan faɗi hakan da proud musamman idan Fatima na kusa, sai gashi ƙaddarar Allah ya haɗa su zama inuwa ɗaya a matsayin kishiyoyi. Ba za ki tambaye ni yaushe na zo ba? Ko ina yara? Ɗago idanu ta sake yi ta kalle ta cikin gajiya ta ce, "Yaya, stop being nice please, ba haka muke ba." Riƙe hannunta ta ce, "I know. Yanzu ina so mu fi haka. Fauziya, ki yarinya ce har yanzu. Gashi Allah ya jarabce ki da auren wanda kika ɗauka a matsayin maki gaba ɗaya rayuwarki, ya kuma haɗa ki da wacce tun shigowarta gidan nan matsayin agola ba ku taɓa ƙaunar juna ba a matsayin kishiya. Bayola za ku zauna ba, bare a ce akwai idanun Jadda ko Ammi da Mami. Abuja za ku inda daga ku sai ku. You really need a guardian. Please Fauza, ki girma and let me be a sister I'm supposed to be tun farko." Hawaye masu zafi ne suka sauka mata tana kallon Fadila ta ce, "Ya Fadila kenan, kin yarda in haƙura in zauna da maƙiyina bayan kin san cewa duk mun tsani juna? Haka nan matar shi ko na minti 2 shiri bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Ya Fadila, wallahi wallahi ban taɓa aikata zina ba. Me yasa kowa zai min wannan shaidar alhalin duk sharrin Faizan ne?" Fadila ta sake riƙe hannunta ta ce, "Fauziya, ki yi addu'a kin ji, ki sassauta wa ranki, ki ɗauka cewa wannan auren shine alkhairinki kuma aljannarki. Kar ki manta abin da babba ya hango, yaro fa ba zai hango ba, ko da kuwa ya hau dutse. Yanzu iyayenmu duka fushi suke da ku, especially maki da kike da taurin zuciya. Fatima ta zama abin tausayi tunda tana can kwance ta rasa cikinta da ta ƙwallafa rai." Ta ce, "Ya Fadila, duk cikin munafurcinta ne. Ni a duniya ban taɓa ganin munafiki irin Fatima ba." Dafa kai Fadila ta yi, Fauza ta kau da kanta. Fadiya ce ta shigo, ita ma suka haɗu suka yi ta nusar da ita. Ɗan banzan taurin kai ne da ita kamar arnan fari, ga kafiyar tsiya. Da ƙyar suka samu ta yi wanka ta ci wani abu. Fadiya ta fice ta bar su da Fadila tana ƙoƙarin ci gaba da bata shawarwari. Walimar da za a yi ranar har an yi niyyar fasawa, Baba Prof ya ce a yi tun da an gayyata. Duk a tunanin Faizan za a fasa auren nan a gobe ganin abin da ya faru, kuma har yammacin da aka yi walimar sai da Mammi ta sa baki kan amaryar ta fito Fatima na kwance a asibiti. Bayan ta farka ta yi mishi kuka, likitoci suka tabbatar mishi da jininta ya yi mugun hawa. Duk abin da ya ɗaga mata hankali haka ya yi ƙoƙarin kau da shi. Da takardar ya dawo gida a tunanin hakan zai zame mishi wata madafa wurin guje wannan ƙaddararren auren. Sai dai hasashen shi ne bai zama gaskiya ba. A washe gari da safe jama'a masu tarin yawa daga mabambantan garuruwa tare da manyan malaman ƙasa suka shaida auren Faizan Ibrahim Kaka da amaryarsa Fauziya Suleiman Kaka, kan sadaki 300,000 lakadan ba ajalan ba. Sanarwar ya yi daidai da tsayuwar bugun zukata masu yawa, sai dai waɗanda suka bayyana a fili mutum uku ne. Cak numfashin Fauza ya ɗauke, ta yanke jiki ta faɗi. Dama tun safiyar ranar kuka take. Faizan da ke zaune kamar mutum mutumi ya ji wani duhu ya rufe shi, tsana da kyamar auren na ƙara lulluɓe shi. Fatima take daga cikin mota, dawowarsu kenan daga asibiti da mahaifiyarta, ta fashe da wani matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Lalle an zalunce ta kuma an ci amanarta. An nuna mata ita ɗin ba jinin gidan F ba ce. Har abada ba za ta manta wannan ba, kuma tabbas an taɓa wutsiyar damisar da take bacci cikin matsanancin yunwa. Ba a samu kan Fauza ba har sai da aka nemi doctor, da ƙyar ta farfaɗo. In ka ganta ba za ka ce Fauzan Jadda ba ce, gaba ɗaya ta firgice, wanda hakan ya taɓa zuciyar Jadda da Baba Prof sosai. Ya sani auren dole a Musulunci haramun ne, sai dai yana da tabbacin gata ya musu wanda har abada ba za su mance ba. Wata rana kuma in sun tuna za su yi alfahari da shi, su mishi addu'a idan har bai riski lokaci da rai ba. Sannan sunan gidan shi ya riga ya fara ɓaci ta silar Fauziya, har hawaye ya zubar saboda wani da ya tare shi ya faɗa mishi magana marar daɗin ji akan ɗiyar ƙanin shi. Sannan ya san halin Fauziya ba mai canzuwa da sauƙi ba ne, muddin bata gamu da abin da ya girgiza mata ƙwaƙwalwa ba. Ko ta shiryu, samun mijin da za ta samu farin ciki da ƙaunar 'yan uwan shi zai yi matuƙar wahala. Hankalinsu ba zai taɓa kwanciya da taimusu yawon makaranta alhalin sun san da cewa ga hanyar da ta ɗauka ba. Duk zaune suke a babban falon nashi, in ka cire yara daga kan Fa'iza da ke sa'ar Fauziya zuwa kan auta Fazila, babu wanda babu a wurin, kuma tsab ya ɗauke su duka, har ya bar fili mai yawa saboda girman falon na Baba Prof. Gyaran murya ya yi kan ya fara nasiha mai ratsa jiki akan bin umarnin iyaye da kuma kyautata musu. Daga nan ya ɗaura da haƙuri da irin girmansa har a wurin mahalicci. Bayan ya gama ya kira sunan Fatima. Ɗago rinannin idanunta da suka haɗu da fuskanta suka kumbure ta yi ta kalle shi, kanta mai da kanta ƙasa tana bitar karatun da ba a jima da fara ɗaura mata ba, ta ce, Ya ce, "Ke zan fara ba haƙuri Fatima.
"Na'am baba."
Na san mun miki ba daidai ba, kina zaman zaman ki mun saka mijinki aure. Amma ki sani mu ɗin ma ba mu isa hakan ta kasance ba idan ba da yardar Allah da sahalewarsa ba. Ke da Fauziya ‘yan uwa ne wa'inda kuka tashi gida ɗaya, ɗaki guda, kusan gaba ɗaya rayuwarku tare kuka yi shi. Babu halin juna da baku sani ba. Hakan yasa nake jan kunnenki da ki ci gaba da riƙe Fauziya a matsayin ƙanwarki. Ki yi haƙuri da duk wasu halayenta kamar yadda na san ki na kuma shaide ki, domin haƙuri da kau da kai. To ki ƙara akan hakan. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya ba ku zuri'a ɗaya ba." Kanta ƙasa, hawayenta da ta kasa riƙewa na ɗiga a kan shimfiɗaɗɗen jan kafet da ya cike falon tas, ta ce,
"Insha Allahu baba, ai Fauziya ƙanwata ce, kamar yadda ba zan iya cutar da Fa'iza ba, haka ba zan taɓa iya cutar da Fauziya ba. Za ku same ni mai haƙuri akan haka. Allah ya ba mu zaman lafiya."
Kowa a falon sai da ya sa mata albarka. Fauziya wani irin baƙin ciki ya zo mata wuya. A duniya in akwai abin da ta tsana ya biyo bayan munafurci. Wallahi ita ba taɓa yi wa Fatima kallon ba munafuka ba. Komai nata na munafurci ne. Sunanta da Baba Prof ya kira ne ya katse mata bitar wasiƙar jaki. Ta ɗago fuskarta da ya yi mugun canzawa ta kalle shi. Ya ce, "Fauziya, ba wai ba ma son ki bane muka nace da lallai sai an ɗora wannan auren. Ina son ki san gata ne wanda ba kowa ke samun irin wannan ba. Fauziya, ke ce shaye-shaye, ke ce club da hotel hotels. Babu wani zuri'a da za su zauna da ke ba tare da sun wulaƙanta ki ba." Katse shi ta yi saboda yadda zuciyar take matuƙar ƙuna idan aka jefe ta da wa'innan kalamai masu ɗaci wanda ta san ba laifin kowa bane illa nata. Hawaye na gangaro mata, ta miƙe tsaye ta ce, "Duk nan kuna zargina ne da zina da kuma shaye-shaye. Lallai idan har kuna zargina, ku dangina wa'inda na ɗauka ba ni da yasu a duniya, babu wanda zai yarda da ni kuma." Gatse ta babanta ya ce, "Me yasa baki da kunya ne ni kam a rayuwarki Fauziya? Ki zauna ki rufe wa mutane baki sai na zo nan nayi fata-fata da ke." Baba Prof ne ya dakatar da shi, ya san she's too young for all this. Duk tauna tsakuwa da suke don kawai aya ta ji tsoro ne. Ya ce, "Kina nufin ki ce duk wasu videos da hotuna naki da aka turo mana ƙarya ne? Ko kuma ganin ki sau biyu da Faizan ya yi a mabambantan hotels da mutanen banza cikin shigan banza da buguwa su ma ƙarya ne?"
Ko ganinki da idanuna da na shi ma ƙarya na miki, ko kuma biyo cikin layin nan da kika yi a buge shi ma ƙarya ne? Girgiza kai ta yi in confused ta ce, "Ba da masaniya akan wasu pictures da videos. Shi kuma da ya ganni duk a wuraren na yarda ya ganni, amma na rantse da wanda raina yake hannunsa ban taɓa aikata zina ba. Tunda na yi wayona na san menene zina kuma na kyamace shi. Wallahi ban san duk yadda abubuwan nan suka zama haka ba." "Fauziya!" Yayanta Farhan ya kira ta ya ce cikin jin zafinta. "Ki daina rantsuwa akan ƙarya, zaki cutar da kanki da kanki." Shesheka ta ja mai ƙarfi tana cilla idanunta cikin falon. Can cikin sif ɗin Baba Prof ta hangi Alƙur'ani izu 60, da gudu ta je ta ɗauka tare da ɗaurawa a kai. A razanar duk suka miƙe suna kallonta, har Faizan da duk jijiyoyin jikin shi suka miƙe saboda wani irin tafasa da zuciyar shi ke yi. Ji yake kamar in ya kama ta da musu da rantsuwar nan zai iya kashe ta. "Na rantse da wanda ya saukar da wannan littafin ban taɓa aikata zina ba, kuma ban taɓa ɗaga abun maye da hannuna cikin hayyacina na sha ba. Ban san me ke faruwa da ni ba, amma wallahi ko a mafarki ban taɓa aikata zina ba." Ƙwace Alƙur'anin da aka yi a hannunta ya saka ta saurin ɗagowa, sai suka haɗa idanu. Yana shirin sauke mata zazzafan mari. Mahaifiyar shi ta carab ta riƙe hannun shi a kausace ta ce, "A kul Faizan, ban yarda ba, ban amince ba. Ko a bayan idanunmu ka ɗaga hannu da sunan dukan Fauziya ban yafe maka ba duniya da lahira." A razane yake kallon mahaifiyar tashi, kan yayi wani magana mahaifinta ya bata mari ɗaya. Farhan ya ƙara mata har sai da bakinta ya fashe. Da sauri Aminta ta miƙe ta nufi ƙofa tana kuka. Baba Prof ne ya dakatar da ita. "Riƙayya!" Tsayawa ta tana jin yadda kukan ɗiyarta ke ratsa falon. "Dawo ki zauna." Miƙewa ya da kanshi ya nufi Fauziya ya riƙe hannunta, suka dawo dab da shi a ƙasa, ta zauna kanta ƙasa tana ci gaba da kuka. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya kan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Farhan, ban yarda ba ko da bakin wasa ka sake ɗaga hannunka akan Fauziya. Ba na so ka sake mata kallo a matsayin ƙanwarka, ita ɗin matar yayanka ce a halin yanzu." Hannun shi na kanta yana shafawa, ya ɗaga ya kalli Faizan. Da kallo guda zaka san ran shi bai taɓa sosuwa irin na ranar ba. Ko ɗagowa baya yi. Yadda mamin shi ke fifita wannan yarinyar fiye da farin cikin shi, hakan na matuƙar ƙona ran shi. Idan ya kalli matar shi da halin da ta shiga duk saboda ita, sai ya ji ina ma zai iya kawar da ita a duniya ko da zai huta. Ɗauke kai Baba Prof ya yi shi ma, ƙwarai ya san an shiga haƙƙin shi, sai dai ya za a yi, shi ne babba, dole shi ne juji. "Fauziya, ki sani yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe, duk wannan ba shi da amfani. Sannan Ƙur'ani ya wuce wasa, babban hatsari ne amfani da shi wurin rantsuwa, sai idan har babu yadda za a yi ne. Ki yi haƙuri ki rungumi sabuwar rayuwarki." Kai ta gyaɗa ta ce, "Shi kenan baba." Shafa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Babanta ya ce, "Ni kam ba zan ce ki yi haƙuri ba. In kin ga dama kar ki yi. Abin da nake so ki sani shine daga ranar da kika kashe aurenki, kar ki nemi hanyar gidan nan. Ki je can wurin abokan watsewarki ku ci gaba, na yafe ki har abada. In har kina son addu'a da farin ciki gare ki shine ki zauna da Faizan ba tare da wani matsala ba. Ko a labari na ranar da kika saba wa umarnin shi Fauziya ban yafe ba. Tun rayuwarki baki taba saka ni farin ciki ba, kullum da fargabar abin da zai fito daga gare ki nake. Kwana nake nake tashi. Sau ɗaya dai zaki yi ƙoƙarin proving cewar ke ɗin ɗiyata ce har ki min biyayya." Ammi ta ɗago tana kallon shi. "Me yasa ne Suleiman? Me yasa kullum ka buɗe baki alkhairi baya fita in har dai akan Fauziya ne? Duk wannan halin da ta shiga da wanda take ciki baka taɓa tausayinta ba. Ni kam wallahi ban yarda a zalunce ta ta ja baki ta shiru ba." Kallonta kawai Jadda ke yi. Wani lokacin hankalin Riƙayya na bata mamaki ganin idanunta tana ga yadda Aisha da Prof ke tura yaransu ba wai don ba su son su bane, sai don ganin sun sama wa Fauziya kima da daraja a idon Faizan, sun kuma hana shi cutar da ita saboda rashin ƙaunarta da baya yi tun tale-tale. Amma ji inda ta dosa ita, babu wanda ya fi dacewa yi magana a nan na rashin adalci irin Fatima da mahaifiyarta, amma they sat patiently suna sauraron Baba Prof ɗin. "Riƙayya!" Ɗaga mishi hannu Baba Prof ya yi kan ya dubi Faizan. "Faizan, ga amana na baka, ka san girman amana, ka kuma san hukuncin duk wanda ya ci amana. In ka cutar da ita, ina roƙon Allah ya saka mata. Allah ya muku albarka, ya baku zaman lafiya. An riga an mata jeranta, so mutum biyu ne kawai za su raka ta su dawo."
Mami ta ce, "To kaji, ni ma amana na baka Fauziya, in ka ci ma kanka, ka riga ka yi karatu, babu abin da baka sani ba. Ina fatan zaka wanzar da adalci a tsakanin su biyun." Jadda da hawaye suka zubo mata da kewar Fauzin nata ta ce, "Fauziya, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Ina tabbatar miki zaki ci ribar wannan haƙurin. Faizan, ga ƙanwarka, nima na damƙa maka amanarta. Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Fatima, ki yi haƙuri, kin ji? Haka Allah ya tsara." Kuka sosai duk su biyun suke, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Fauziya ta ƙudiri aniyar zama ɗiya ta gari for the first time, ko don saboda mami da baba prof, ko don babanta ya yi alfahari da ita sau ɗaya dai a rayuwarta. Bata taɓa saka shi farin ciki ba kaf rayuwarta, sai baƙin ciki, har hawan jini yake da shi sanadiyarta. Za ta yi haƙuri har ta ga yadda Allah zai yi da ita a wannan gidan da ya fi kabari ko wuta a gare ta. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.